العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله da wannan yammaci na Lahadi 8 ga watan Jimada Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1438, daidai da 5 ga watan Fabrairu, Fabrairu, miladiya 2017. Cikin abin da ya sauwaka da muke karantowa a irin wannan majalisi na kodai littafin Riyadu Salihina ko kuma wannan littafi da za mu tashi a kansa na yau na Muwaɗɗa na Imam Malik. To kamar yadda sati ya gabata da muka ce karatun an ɗanyi hutun wani lokuta saboda hidindimun maulidi, to ita ma wannan Muwaɗɗa ita ma da ita duk aka tafi hutun. Hutu ne a zahiri na rashin zama, amma mu a gare mu ba hutu ba ne saboda je nan, je nan, je nan. Kuma alhamdulillah da irin wannan shekara wadda har yanzu maulidin ma bai ma kare ba, har yanzu a cikin maulidi yake, inda ko jiya muna cikin birnin Dawakin Tofa da daddare. To kaga har yanzu maulidai ba su kare ba, sai dai na rana ne aka samu saukin su, amma na dare har yanzu ba su kare ba. Muna cikin Kitabul Hajji, babi wanda ya tattaro hukunce-hukuncen aikin hajji. A nan lokaci ya cin mana aka tafi hutun rana. Wa ne an Malikin an Ibn Shihab an Anas bin Malikin radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam دخل مكة عام الفتح وعلى رأسه المغفر، فلما نزعه جاءه رجل فقال له: يا رسول الله، ابن خطل متعلق بأستار الكعبة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقتلوه. أخرجه البخاري ومسلم. Wato dangane da su maganganu na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kowane ɗan adam akwai irin istidraki da Allah yake bashi. Wato cikin maganganun manzo Allah mutum ya fahimci wasu abubuwa na ilimai zurfafa, saboda dama su maganganun ilimai suka tattaro gwargwadon damar da Allah ya baka da arzikin da Allah ya baka na fahimta, gwargwadon yadda za ka fahimci hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma haka gwargwadon yadda za ka fahimci nassi na Alqur'ani. Za a iya yin magana da nassi ɗaya bayyananne, wani ya masa fahimta ɗaya, wani ya masa fahimta biyu, wani ya masa fahimta dubu. Duk ya danganta da ƙarfin istidrakin mutum. Shi wannan hadisi wanda aka bai shi daga Imam Malik, daga Ibn Shihab Zuhri, daga Sayyidina Anas dan Malik, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama dakhala Makkah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Makka amal fatih, shekarar buɗe Makka, wato shekarar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzo Allah nasara a bisa buɗe Makka. Wa ala ra'si ilmi jafaru, akwai kwalkwali a kansa, ya rufe kansa da kwalkwali. Falamma naza'ahu, da manzo Allah ya cire kwalkwalin, ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo manzon Allah, fa qala lahu, ya ce: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, Ibnu Khatalin, ga wani mutum da ake kiransa Ibnu Khatal, wanda ya yi barna a cikin musulunci, ya kakkashe mutane, ya kakkashe dabbobinsu, ya yi barna. Amma shi ya fahimci nasu Ƙur'ani cewa wanda ya shiga harami ba dama a taɓa shi, saboda haka bari ya yi wukar gindi.
Ya yi kariya da ɗakin Ka'aba, ko Ka'aba za ta kare shi ba sai an kashe shi ba. Shi yasa sai je rungumi ɗakin Ka'aba, tunda idan ya je rungumi Ka'aba, duk yanda za a yi dai a bai shi. Shine abin da ake gaya manzo Allah. To anan wani karatu ne zai fito, wani ilimi ne zai fito na a nuna wa al'umman musulmai addinin musulunci wayayyen addini ne, kuma mai kallon gaba da baya. Mutum ba zai fice da aikin alhairi ba ya zo ya haifar da barna kuma a zira masa ido, ba zai yiwu ba. Saboda haka duk da ya ɗafe jikin Ka'aba ya makale ta, faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ce uqtuluhu, ku kashe shi, ku kashe shi, duk da ya rungume Ka'aba. Wannan irin wannan yana cikin Alƙur'ani cewar an hana yaƙi a cikin watan Zulqa'ada, al-Muharram, tun daga Zulqa'ada, Zulhijja, al-Muharram an hana yaƙi, ba a yaƙi a ciki, kuma ba a yin yaƙi a cikin watan Rajab. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Duk da waɗannan watanni na aikin hajji ba a kisa a cikinsu, ba a yaƙi, amma duk mutumin da ya yaƙe ku a cikinsu kuma ku yaƙe shi, ba ku ne da laifi ba. Wato kada mutum ya zo ya fake da wani abu na girman da yake gani na addini, kuma ya zo ta cikin wannan abun ya ce zai barna. In ƙarya yake yi, bayyana masa wannan abin da yake yi din aikin ƙarya ne, amma abin da ya rugu da ya runguma shi gaskiya ne. Kuma wannan karatun ya yi istimali da mutumin da zai fake ma da lamarin manzo Allah amma shi ƙarya yake yi, ko mutum ya fake da Alƙur'ani amma shi ƙarya yake yi. Alƙur'ani gaskiya ne, amma a yi cuta da Alƙur'ani haramun ne. Ka'aba abace ne girma a gurin Allah, kuma wanda ya shiga harami ba a taɓa shi, amma shi wannan mai barna ne, saboda haka ba za a ki zartan masa da hukunci ba duk da ya zo ya rungumi Ka'aba. Kaga wani karatu ne na musulmi ya zama watsakakke, kada kullum a zo a rungumi gaskiya shi kuma a dinga cutarsa da wannan gaskiya. Ai abin da ake zamani kenan yanzu, a rungumi zahirin gaskiya, a rungumi maganganun annabi, a rungumi maganar Allah, a fake da aikin haji, a fake da Kaba, a fake da Ramadana, amma kuma a ta haifar da barna ta cikin su. To su aikin musulmi ya zama wayayye wa tsakakke, ya dinga bambance tsaba da tsakuwa. Shine abin da wannan hadisi yake haifar mana, yake nunar mana. Manzo Allah ya ce duk da ya je ya rungumi Ka'aba, shi Ibn Fadal a kashe shi, kuma aka kashe shi. Kaga ba za ka ce ai kashe mutum a harami haramun bane, Allah aka saba wa. A'a, sai na Rasulullah shine mai koyarwa. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a babu dukulul harami wa makkata bi ghairi irami. Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Hajj, babu jawazi dukuli makkata bi ghairi iramin, hadisi na 450 daidai a cikin littafin Imam Muslim. Qala Malikun wa lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma idhin muhriman wallahu a'lam. Shi ma Malik ya ce a lokacin da manzo Allah ya ce a kashe Ibn Khadal, a lokacin bai yi harama ba da aikin haji, amma Allah shine ya sani. Abin da Imam Malik kenan ya faɗa. To kamar da yadda muka fahimci hukumin wannan hadisi ƙwarai da gaske, yana nuna mana musulmi ya zama watsakakke, kana kuke da gaskiya shi a cuce shi. Yawa an zuwa zureren cirbi ko rawani, ko muke da Alƙur'ani, ko muke da kaza da kaza da kaza, za su je ka wayo ya san naki. Eh, ka zama wayo ya san naki, ko da wace da ya shiga ko aka shigo. Eh, ko da wace da ya shiga aka shigo, ka zama kullum wayo ya san naki. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر أقبل من مكة حتى إذا كان بقديد جاءه خبر من المدينة Faraja fadakala Makkata da gairi ihrami. Ya haya zanta min daga Imam Maliku daga Nafi'u, Abdullahi dan Umaru ya dawo daga Makka har sai da ya zo gurin da ake kira Kudaidu, sai labari ya zo masa daga Madina, sai ya koma Makka, ma'ana ba tare da ya harama ba. Wa haddathani an Malikin an Ibn Shihab bi misli zalika. Ya zanta min daga Imam Maliku daga Ibn Shihab da irin wannan ainihin ruwaya, da irin wannan ruwaya. Wa haddathani an Malik an Muhammad bin Amr bin Halhalat ad-Dili an Muhammad bin Imran al-Ansari an abi annahu qala adala ilayya Abdullah Ibn Umar wa ana nazilun tahta sarhatin bi tariq Makkah فقال ما أنزلك تحت هذه السرحة؟ فقلت أردت ظلها. فقال هل غير ذلك؟ فقلت لا، ما أنزلني إلا ذلك. فقال عبد الله بن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كنت بين الأخشبين من منى ونفخ بيده نحو المشرق فإن هناك واديا يقال له السرر به شجرة سرتها 70 نبيا. أخرجه النسائي. Shi ma wannan hadisi ya tattaro fiqhu na addini, ya tattaro fahimce-fahimce da dama ƙwarai da gaske. Ya zanta min daga Imam Maliku daga Muhammad dan Amr dan Halalatu Dili an Muhammad bin Imran al-Ansari daga Muhammadu dan Imran al-Ansari an abi daga babansa annahu qala ya ce adala ilayya Abdullahi bin Umar. Wani lokaci Abdullahi dan Umar ya zo ya wuce ni, ya zo ya wuce ni shi Abdullahi dan Umaru, wato ya tsallake inda nake ina zaune. Wa ana nazilin tahta sarhati, ina zaune a ƙarƙashin wata bishiya bi dariki Makkata, a hanyar Makka. Faƙala, sai Abdullahi dan Umar ya ce da ni ma anzalaka hadhihi shajarata hadhihi sarhata, me ya zaunar da kai a ƙarƙashin wannan bishiya? Wa qultu, sai nace da shi aratu zilla, a inuwa kawai nake son sha, ba wani abu da ya zaunar da ni. Abin da ya sa Abdullahi dan Umaru ya tambayan nan, manzon Allah ya ba da labarin wata bishiya ce mai daraja mai albarka wadda an haifi annabawa guda 70 a ƙarƙashinta. Kaga idan aka zo karatu za a nuna maka inda duk aka yi wani aikin alhairi to Allah yana kallon alhairin a gurin. Wannan kwatankwacin karatun da muka karanta a cikin Riyadus Salihin kenan satin da ya wuce, inda Annabi alaihi salatu wassalamu yake cewa da sahabbansa da aka zo wuce wurin hijiru ɗin nan inda aka kifar da Samudawa ɗin nan, ya ce idan za ku wuce ku yi kuka ko ku kirkiro kuka, saboda inda aka kifar da azzalimai ne, kada azabar da ta shafe su ta shafe ku, tunda azzalimai ne wanda suka saba wa Allah, Allah ya yi fushi da su, to dan za ku wuce gurin, gurin fa yana nan a cikin fushin. Ga shi ku shekaru aru aru sun wuce da wannan saukar da azaba. Shine fahimtar ilimi a nan, idan har inda aka hallakar da mutane wanda suka saba wa Allah, gurin nan za a ce da kai idan ka je kai maza ka wuce, kada wannan bala'i da ya same su ya same ka. To yaya da kuma inda aka haifi annabawa, gurin zai bar albarka? Ba zai bar albarka ba. Yaya inda annabawa suka rayu, gurin zai bar albarka? Ba zai bar albarka ba. To yaya inda aka haifa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yaya inda annabi kuma yake kwance? To shi yasa shi Abdullahi dan Umar yake tambayar wannan mutum da yake zaune a gindin wannan bishiya, ya ce me ya zaunar da kai a ƙarƙashin wannan bishiya ne? Sai na ce inuwarta nake nema in sha kawai. Faƙala, sai Abdullahi dan Umar ya ce da ni hal ghairu zalika, In ba inuwar ba akwai wata buƙata ne? Shi sai na Abdullahi dan Umar so yake ko an gano masa wannan bishiya da annabi ke ba da labarin ta. Idan ku bishiyar ce da aka haifi annabawa 70 a ƙarƙashin ta, wai wannan bishiya da sirri take, wannan bishiya da albarka take. Ka ji sahabbai fa, ka ji sahabbai su sun fahimci cewa inda za a aka haifi annabawa guda 70, ai gurin nan bare bar alheri ba, ina Allah yana kallon rahama a wannan gurin. Sai shi wannan halalatu, wato baban Imran ibn Imran al-Ansari yake cewa babu abin da ya zaunar da ni sai dan isha inuwa. Fa qultu lahu qultu la fa qultu la, sai nace ba abin da ya zaunar da ni sai dan isha inuwa. Ma anzalani illa zalika, ni babu wani abu da ya zaunar da ni sai dan isha inuwa bishiya. Fa qala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi bin Umar sai ce da shi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa kaga na tambaye ka wannan bishiyar me ya zaunar da kai kace shan inuwa, na sake jaddadawa ba wani abu, kada fa ko ka gano wannan bishiyar ne ka ɗebi rabon ka mu ba samu ba kenan. Shine lisanul hali ai, wato shi ya ɗebi rabon albarkar wannan bishiya. Sai ga abin da ya sa ka ga haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza kunta bainal akasha baini min minan, idan kana tafiya ka zo wucewa tsakanin wasu duwatsu guda biyu, ka to daga Mina tsakanin duwatsu guda biyu, wani fasa biyadihi na hawal mashirki, annabi sai ya nuna ɓangaren gabas gabas haka da hannunsa. Annabi ya gaya min haka, ya ce idan na zo waje jan fa inna hunaka wadiyan, a nan gurin akwai wani kwari yuqalu lahu as-suraru, ana kiran wannan kwarin suraru. Me yasa aka kira shi suraru? Saboda an yanyanke wa annabawa, da an haifa annabawa guda 70 a gurin, an yanke musu cibiya. Wato daga surratu ne aka kira gurin suraru, gurin yanke cibiya ta annabawan Allah kenan. Bihi shajaratu, a gurin akwai wata bishiya, surrata ta sab'una nabiyan, an yanke wa annabawa 70 cibiya a gurin. Imamun Nasa'i ya fitar da wannan hadisi. Ko kuma ba yanke musu cibiya aka yi ba, an faranta musu rai, an naɗa su a annabta a wannan gurin. Guri ne wanda an naɗa annabawa da annabtar su 70 ɗaya bayan ɗaya. To tunda Allah ya zaɓi gurin nan kuwa dan naɗa annabawa da annabtar su, wannan gurin ba guri ne irin na sauran mutane ba, ba guri ne irin sauran gurare ba. Shine abin da yake nunawa. Imam Nasa'i ya fitar da wannan hadisi. Kuma idan muka sake duba cikin hadisin, wato akwai binciken wato alamomi da aka bayar na gurin aikin alhairi, mutum ya dage cikin binciken haka. Wa haddathani an Malikin an Abdullahi bin Abi Bakr bin Hazm an ibn Abi Mulaikata anna Umar bin al-Khattab marra bi imra'atin majzumatin wa hiya tatufu bil baiti فقال لها يا أمة الله لا تؤذي الناس لو جلست في بيتك. فجلست فمر بها رجل بعد ذلك فقال لها إن الذي كان قد نهاك قد مات فاخرجي. فقالت ما كنت لأطيعه حيا وأعصيه ميتا. Shi kuma wannan hadisi zai karantar da mu kada ka ji wasu suna cuta ta annoba, kamar yadda hadisi ya gaya mana cewa idan kana gari annoba ta kama gari ana mutuwa, kana cikin garin, kada ka gudu daga garin don tsoron mutuwa, sai ka zauna a garin. Ana nufin cuta ta annoba, ba fa yaƙi da kashe-kashe da harba-harba ba, ba ka ake ne ba. Yau cuta ake nufi kamar irin amai da gudawa da makamantan irinsu, wanda cuta ce wadda ta zo ba irin attack da ake kawowa na kashe-kashe da bama-bamai ba, ba su ake nufi ba. Idan kana gari annoba ta kama, sai ka zauna a garin, ba za ka fita ba, sai ka kaddara abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara Zai same ka sai ya same ka. Sannan idan har baka garin kuma cuta ta zo, wato cuta ta dira a wani gari, kada kai kundin bala ka ce ai ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya kaddara, ka ce za ka shiga garin. Idan kana garin cuta ta same ka, kakka fita. Idan baka garin cuta ta samu gari ake ta mutuwa, kakka shigo, in ji sayyidina Rasulullahi. To a nan wannan hadisi shi abin da zai karantar da mu, jagora ya zama mai tsawatarwa cikin abin da yake barna, ya zama mai shiryawa cikin abin da yake alhairi. Kuma cutar da take nasuwa, cutar da ake ɗauka, sai jagora ya ga cewar ga wani mai cutar zai shigo cikin jama'a, to lalle jagora ya hana shi. Kuma kada mutum ya shiga cikin masu cuta da zai iya ɗauka ya ce ai shi ya yi tawakkali ga Allah, abinda Allah ya kaddara zai same shi kawai zai same shi, ai kawai ba matsala, ni kawai ba ai ni kawai na yi dogaro ga Allah, ai cuta sai Allah ya kaddara za ta same ni. Ba a haka. Ai an yi wuce cututtuka kwanakin baya ko Ebola take ko wace ce da wata wadda ta zo kwanan can ta ma tafi, sai Allah ya ƙara tafiyar da ita. To wannan karatun da za mu zaƙulo kenan a ciki daga Imam Maliku, daga Abdullahi dan Abi Bakar bin Hasan, annabi na Abi Mulaikata, daga Ibn Abi Mulaika, ana Umar bin Khattabi, sayyidina Umaru, Allah ya kare da gare shi, marra bi imra'atin majzumatin, ya wuce wata mace mai cutar kuturta, mai cutar kuturta ce, wayya tatuhu bil baiti, tana tawafi, kuturwa ce jagab wadda za a iya ɗauka. Sai na Umar ya ganta tana tawafi, to kaga ba zai bari ba. Wayya tatuhu bil baiti, tana tawafi ga ɗakin Allah. Fa qala laha, sai na Umar ya ce da ita, a'a ya amatallahi, ya ke baiwar Allah, la tuzin nasa, da Allah kake cuci mutane ba. Wace ne cuta? Cutar da ke jikinta. Shi za ta masallacin Juma'a an hana wa kuturu jangab ya shiga cikin jama'a, wanda za zai warinsa zai cuci jama'a ko cutarsa za ta harbi jama'a, an hana shi. Kuma kun ga tun a cikin Ishimawi aka karanta wannan, an hana kuturu mai ɗanyen kuturta ya shiga cikin masallacin Juma'a a lokacin da jama'a suka taru. To haka duk mai cutar da za a iya ɗauka an umarce shi ya nisanci mutane, ba kyamarsa haka ba, ka shari'a ta shi. Shi ne sai na Umar ya gaya mata haka, ya ce kakki cuci mutane. Lau jalastu fi baitiki, ina ma dai zaki zaman ki a gida, baiwa Allah, da dai ya fi zaman ki a gida ya fi wannan aikin hajjin naki ke kuturwa, ba tare da wulakantarwa ba kuma. Fajalasat, tun da ta ji haka ga sayyidina Umaru, sai ta ce zamanta, ba ta sake zuwa aikin haji ba, ba ta sake zuwa ba, sai ta hakura. Haka ta bi umarni kenan. Kamar rabbi ha rajulun, to ana nan ana nan, Sayyidina Umar lokacin halifancin sai kare yayi wafati, ya bar duniya. Sai wani mutum ya zo ya same ta, faqala la ya ce da wannan mace kuturwa, innal ladhi qad nahaki qad mata, ke kina nan zaune kin ki zuwa aikin haji bai Allah, wanda bai ce ki daina zuwa aikin hajjin nan saboda kina da kuturta za ki cuci mutane, ya fa mutu. Kawai ki ci gaba da aikin hajjin ki tunda yanzu ba mai hana ki. Fa khuruji, saboda haka ki fita aikin hajjin ki. Fa qalat, sai ta ce a'a, ma kuntu li yudhi'ahu hayyan wa asiyahu mayyitan, ni babu yadda za a bi umarninsa yana raye, kuma yanzu dan bayan ba idansa ya rasu kuma in je in saba. Kaga nan ita ma sai a jinjina mata kenan, tunda ta hannu dan Allah ba ta fushi ba, kuma ta ce ni babu yadda za a yi ya hana ni yana raye kuma na hannu kuma dan ba ai daman dan Allah na bishi, shi kuma Allah ai baya mutuwa. To kaga wannan kalubalantar mu ake a cikin duk abin da muke a gaban wani jagora, ko tafiya yayi, ko rashin lafiya yayi, ko mutuwa yayi, Abinda muke a lokacin da muke a raye, yake a raye muke ganin sa, in ya rasu ma mu dora, tunda dama ai ba da shi muke ba, ai dan Allah muke. Kuma haka ake son ga duk wanda yake ƙarƙashin jagora, kada ya zama da sai da jagora a dinga kazar kazar kazar, amma da zarar ba idan wani shikenan kuma an daina. To wannan ba ikhlasi a ciki. Ai da yawa layyan mu kusan haka take, sai dai mu gyara ko za ga wani abu sai da wanda ma ake dan jin tsoro, musamman harkar addini, sannan za, amma idan baya nan ba za a yi ba. Sai a yi ta ƙoƙari ko a ware wasu, in mutane akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, ran da wani zai shigo cikin ku zai gudanar da wani abu, sai ta kazar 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 dan ya gani. Amma in wani ne zai wanda aka rena shi, to ba za a yi wannan kazar kazar din ba. To kaga shi ba ma mutuwa ya ba kenan. Dan ita wannan mata tana nuna mana yin hakan dan Allah, tana nuna mana yin hakan dan Allah. Tace Sayyidina Umar lokacin da yake raye ya hana na abu, na hannu, to ni bai dace a ce kuma yanzu dan ba shi da rai kuma in zo in dora kuma in yi wani abu ba. Kaga ta koyar mana ilimi kenan da yin abu ikhlasan da waje illahi. Da yawa ko gidan manya ne magabata za ga ana ta kazar kazar kazar, da zarar kwaran su shikenan za a ƙyale gurin. Masu kazar kazar sun daina dama saboda wancan ɗin ake yi. Kai dan Allah kudu, eh, sai kai dan Allah. Wa haddathani an Malikin annahu balaghahu anna Abdullahi, abin da ya sa ku karatukan nan ba buƙatar mu sauri ba, tunda babu wata ka'ida da aka ce shekara kaza za mu sauka. Kun ga wannan kitabu salatu ɗin nan da muke da za mu sauka a yau ma ko rabin mu wata ne ba, kuma shekarar mu 7 muna yi. Yau shekara 7 kashi ko rabi ba a yi ba, shekara 7. Amma dai kullum shi karatu sun to ma'anoni ake yi, kuma ko tafsirin mu idan muka duba haka abin yake, za mu gana wani sauri. Yawa in ba ma nan wasu su dora, in mun rasu wasu su zo su dora, fatan mu kenan. In mun yi tafiya wasu su dora, in ba mu da lafiya wasu su dora, in mun mutu wasu su dora. Shine babban buri. Addini ba a yiwuwa mutum ɗaya, ba zai yiwu ba. Ita gwamnatin Allah tana nan dindindin. Ya haya zanta min daga Imam Maliku annahu balagahu anna Abdullahi bin Abbas, cewa hadisi ya san masa Abdullahi dan Abbas kana ya kulu, yana cewa ma bainar rukuni wal bab, tsakanin rukunin yamani da ƙofar Ka'aba guri ne gurin istijaba, shine al-multazam sunan gurin, sunan gurin al-multazam. Duk wanda ya je gurin ya roƙi Allah, Allah zai amsa. Tunda dama a cikin jami'ul hajji ake. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان أنه سمعه يذكر أن رجلا مر على أبي ذر بالربذة، وأن أبا ذر سأله: أين تريد؟ فقال: أردت الحج. فقال: هل نزعك غيره؟ فقال: لا. قال: فاعتنف العمل. قال الرجل: فخرجت حتى قدمت مكة ومكثت ما شاء الله، ثم إذا أنا بالناس منقصفين على رجل، فضاقت عليه الناس، فإذا أنا بالشيخ الذي وجدته بالربضة، يعني أبا ذر. قال: فلما رآني عرفني، فقال: هو الذي حدثتك. Ya zanta min daga Imam Maliku, daga Yahaya dan Sa'idu, daga Muhammad dan Yahaya bin Habbana, annahu sami'ahu yadhkuru, ya ji shi yana ambato cewa anna rajulan, wani mutum, marra ala Abi Zarrin, ya wuce Abu Zarr al-Ghifari, bin Rabadati, a gurin da ake kira Rabadatu. Wa anna Aba Zarrin ta'alahu, sai Abu Zarr al-Ghifari ya tambayi wannan mutum, ya ce da shi: aina turidu, ina zaka, ina kake nufi? Faqala, sai mutum ya ce: aradtul hajja, aikin haji nake nufi in tafi. Faqala, sai Abu Dharr ya ce da shi: hal na zaka ghayruhu, akwai abun da ya fito da kai daga gida in ba aikin haji ba? Faqala la, sai mutumin ya ce: a'a, aikin haji kadai shi ya fito da ni. Qala, sai Abu Dharr al-Ghifari ya ce da shi: Fata ni fil amala, to ci gaba da aikin ka, tafi ci gaba, ma'ana ci gaba da tafiyar ka aikin haji, fuskanci aikin hajjin ka. Qala rajul, sai wannan mutum ya ce, fa kharajtu, sai na fita, hatta qadimtu Makkata, har sai da na zo Makka. Fa makaltu ma sha Allah, na zauna a Makka iya gwargwadon yadda Allah ya so in zauna. Summa idza ana bin nas, sai ga ni na ga wasu mutane mun kasifina ala rajul, sun zo sun kewaye wani mutum suna cacirundo. Fa tazaqat alaihi nas, ni ma sai na kukkudo na zo na shigo cikin mutanen. Fa idza ana bi shay'i, sai gashi wannan mutumin ne Abu Dharr alladhi wajadtuhu fi rabadati, wanda na same shi a Rabada, yani Abu Dharr, yana nufin Abu Dharr kenan. Qala, sai ya ce, falan mara ani, da Abu Dharr Gifari ya ganni, Arafa ni, sai ya gane ni. Fa qala, sai ya ce da ni, huwa alladhi haddathuka, wannan aikin hajjin da kaga za a dora a yi a yanzu shi nace ka ci gaba da yi. Wa haddathani an Malik annahu sa'ala ibn Shihab an al-istisna'i fil Hajj, fa qala aw yasna'u dhalika ahadun, wa ankara dhalik. Ya zanta mun daga Imam Maliku, shi Imam Maliku ya tambayi Ibn Shihab Zuhri an al-istisna'i bil hajj, cewa mutum ya halatta idan zai tafi aikin haji ce to zan tafi, in Allah ya sa na je, to in ban je ba shikenan sai in warware a guri kaza. Ma'ana ya halatta mutum ya tafi aikin haji yana taraddudi, za ni ba za ni ba, za ni ba za ni ba, ya halatta? Bai halatta ba. Ai azumi ma yana da wannan dokar ko, kar mutum ya ɗau azumi ranar kokonto yana taraddudi, in an gani shikenan, ba gani ba shikenan. To ya halatta mutum ya harama da aikin haji kuma ya tokace ya ce in bai samu damar zuwa ba. Faƙala ya ce awa ya sana'u zalika ahadin, yanzu wani zai iya togaciya ga aikin haji? Wa an kara zalika. Ibnu Shihab Zuhri ya ce a'a, wannan shari'a ba ta so haka ba. Su ila Malikun, an tambaye ma Maliku cewa tunda shi babi ne na tattaro hukunce hukunce aikin haji, sai ka ji wancan hukunci, sai ka ji wannan. Hal ya hatashu rajulu li dabbatihi min al-harami, shin ya halatta lokacin da harami yake ciyawa, lokacin da yake cikin harami ciyawa ce, ya halatta mutum ya ɗebo ciyawar harami ya ba dabbobinsa? Ya je aikin haji kuma ya shigo cikin harami duk ya yanki ciyawa ya kai wa dabbobinsa, ya halatta? Faƙala la, sai ma Maliku ya ce a'a, bai halatta ba, ai yankan ciyawa cikin harami haramun ne. Sai babi na gaba, babi ne wanda zai karantar da mu hajjil mar'ati bi gairi zi maharamin, aikin hajjin mace ba tare da abokin haramci ba, ba da muharraminta ba, yaya lamarin aikin hajjinta? Qala Malikun fi sarurati minan nisa'i allati lam tahujja qattu innaha in lam yakul laha dhu mahramin yakhruju ma'aha aw kana laha falam yastati an yakhruja ma'aha أنها لا تترك فريضة الله عليها في الحج لتخرج في جماعة النساء. Imam Malik yake ba da fatawa dangane da mace, wato as-sarura, mace wacce ba ta taba zuwa aikin hajji ba, ba ta taba zuwa ba, minan nisa'i allati lam tahujja qad, wanda ba taba yin aikin haji ba, innaha, ita mace, in lam yakun laha zu muharrami, idan babu ma abocin haramci gare ta, idan babu ma abocin haramci gare ta, ya khuruju ma'aha, wanda zai fita tare da ita, aw kana laha, ko ka gata da ma abocin haramci din, falam yastati an ya khuruja ma'aha, kuma shi bai shi samu dama zuwa aikin haji ba. Wato matar da ta biya aikin haji kenan kuma ba ta da muharrami. Ai wasu na cewa wai mace in ta biya aikin haji mijinta zai iya cewa ya hana, ba za ta ba. To mijinta mahasadi ne fa, yana da bakin ciki. Shine abin da ake so a karanta yanzu. Ai zai iya yiwuwa wasu ba sa son su ga mata sun samu abin alheri na duniya kwata-kwata. Akwai wanda da ya kyalle ido ya ga abin alheri a matarsa sai ya ƙwace shi. Wasu ma kayan ɗakin matan suke sayowa, kuma su magana ta magana ya ce zai sake ta ko ya dake ta. Kaga wannan ba adalci ba ne. Akwai mutumin da idan ya kyalla ya ga kuɗi a gurin matarsa ce ba nema ya daina, sai na gurinta ya ƙare ƙarƙaf.
Kuma abin da shari'a ta ce, matarka ko muluniya ce ko buluniya ce, kai za ka ciyar da ita. Tunda ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Shi ɗa namiji shi zai ciyar da matarsa. Saboda haka maza waɗanda suke wa matansu baƙin ciki akan abin alhairi ba mutanen arziki ba ne. Yau ba mutanen arziki ba ne. To mace ta biya aikin haji kawai hasada ta kama shi da baƙin ciki, sai ce ba za ki ba, haramun ne, ba za ki ba, in kika fita kin fita kin shiga wuta balbal. To ƙarya yake yi. Shari'a za ta ce ta tafi aikin haji, ai farilla Allah ce wannan. Sai a haɗa ta da mataye waɗanda suke ‘yan uwa su tafi tare. Wannan shine abin da karatu zai nuna mana. Wani yana cewa ai mutum baya zuwa aikin haji sai babansa ya je. Duk ba haka ba ne. In dai ka balaga, hukunce hukunce ya hau kanka. Akwai masu cewa kwata layya ɗin nan, wai in baka da aure ba za ka yi layya ba, ko in jiwa? Irin waɗannan abubuwan ba suna da yawa na kitabun rasi. Ko cewar idan mutum bai aure ba baya jan mutane sallah. Ka san da ana ta wannan magana ai. In mutum ba shi da aure, in ka bi sallah ka bugoro sallah, in ka bugoro sallah ba ta yiwu ba. Kamala ce dai mutum ya yi aure. To irin waɗannan abubuwa akwai waɗanda suke neman fatawar cewar mace idan mijinta bai samu damar aikin hajji ba ita ba za ta ba. Ba haka ba ne. Imam Malik gashi zai waya mana da kai, ina fata sai mu saurara. Shine aukana laha, ko kuma tana da muharramin, falam yastadi an ya kharuja ma'aha, amma shi ba shi da ikon ya fita tare da ita. Imam Malik ya ce kai, annaha la tatruk faribatan lahi, ba fa za ta bar farillar Allah ba. Ita fa ba za ta bar farillar Allah ba. Aikin haji farilla ce. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Ga wanda dai sami iko, ba ta sami iko sai ta je ta zartar da farillarta filaji aikin haji. Litakhruj fi jama'atin nisa'i, sai hada ta cikin tawagar jama'an mata ta tafi tare da su. Ina fata an ji fatawar Imam Malik. Babi na gaba kuma babi na ƙarshe a cikin wannan juz'i na Muwaɗɗa, babu siyami tamattu. Babi ne wanda zai karanta da mu da hukuncin azumin da mutumin da ya je wato aiki, ya je garin Makka tun a watan Ramadan, tun a watan Ramadan ya je. Saboda haka zai yi Shawwal kenan, tunda daga Shawwal ake shiga watannin aikin haji, Zulqa'ada, Zulhijja. To sai ya je tun Ramadan ya zauna. Ai shine mai tamattu'i kamar yadda muka karanto a baya, kamar yadda muka karanto a baya. To da ya tamattu'i ɗin nan, yaya azumin sa yake? Yaya zai yi azumin? Haddathani Yahya an Malikin an Ibn Shihab an Urwata bin Zubair an Aisha umm al-mu'minin annaha kanat taqul: الصيام لمن تمتع بالعمرة إلى الحج لمن لم يجد هديا ما بين أن يهل بالحج إلى يوم عرفة، فإن لم يصم صام أيام منن. يا هيا زمن daga Imam Maliku, daga Ibn Shihab Zuhri, daga Urwatu dan Zubair, daga Sayyida Aisha Ummul Mu'minin, Allah ya kare da gare ta, annaha kanat taqulu, Sayyida Aisha zaujin Nabi alaihi salatu wassalam tana cewa: asiyamu, shi azumi, liman tamatta bil umrati, wanda ya je ya tamattu yayi umara, ila alhajj, har ya zauna zuwa lokacin aikin haji, liman lam yajid hadayan, gaba wanda bai samu hadaya ba, wanda bai samu damar ba da hadaya ba shine zai yi azumi. Amma idan mutum ya ba da hadaya shikenan, tunda dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atu idza raja'tum, tilka asharatun kamila, zalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al Haram. Haka Allah ya faɗa. Yace ma baina an yuhilla bil hajji, tsakanin kafin ya harama da aikin haji din, ila yawmi Arafa, zuwa rana Arafa, a lokacin zai ba da wannan azumi. Fa in lam yasum, amma idan bai azumi ba, Sama ayyama Mina, zai yi a lokacin kwanakin Mina. Wa haddathani an Malik yana ibn Shihab an Salim bin Abdullah an Abdullah bin Umara annahu kana yaqulu fi dhalika mithla qawli Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ya haya zanta min daga Imam Malik, daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga Salimu dan Abdullahi, daga Abdullahi dan Umar, annahu kana yaqul, Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa fi yana fadar fatawa fi dalika cikin haka, misala qauli Aisha radhiyallahu ta'ala anha, misalin faɗin sayyida Aisha, Allah kare da gare ta. Sai malam ya ce haza akhir kitabul hajj, wannan shine ƙarshen littafin da yake magana a aikin hajji, shine ƙarshen magana a littafin aikin hajji. Wa huwa nihayatul juz'il awwal min al-Muwatta, kuma shine ƙarshen juz'i na farko a littafin Muwatta na Imam Malik. Wa sanaktafi min ba'dihi, za mu biyo bayan juz'in nan na farko insha Allah bil juz'i sani, da juz'i na biyu. Idan yan uwa ba su manta ba, wannan karatu an buɗe shi ne tun 2010, ƙarshen shekarar, yau shekara 7 a cikin wannan juz'i na farko. Daman kamar yadda littafin ya zo, ya fara zuwa da littafin lokutan sallah, saboda duk abin da za ka koya mutum bayan la ilaha illallahu sai sallah. To su malaman fikihu kullum suna fara koyawa al'umman manzo Allah abin da yake mafi ahammu, ba suna yin karatun ne don koya jayayya da musu da gardama ba. Idan mutum ya zo maka makaranta, ya zo maka ɗanyensa, za ka ɗora shi karatu, sai ka fara koya masa abin da yake mafi muhimmanci. In dai mutum musulmi ne, in kuma musulmi ne, abin da za ka fara gaya masa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, shi za ka fara gaya mutum tukuna, ya ma musuluntan tukuna. Sannan daga nan sai ka ga to menene kuma mafi muhimmanci. To maganar sallah ce za ta zo. Ita ko sallah sai da tsarki ko sai da alwala, alwala kuwa sai da tsarki, kuma sallah ba ta zama wajibi sai lokacin ta yayi. To shi za shi Imam Malik sai ya fara da kitabu kutu salati, lokacin sallan ma tukuna, amma faro ma daga farko tukuna, a lalota daga farko, saboda idan kai sallah lokaci bai ba, duk gaggawa ka bata yi ba. Shi sa Imam Malik aka fara Muwatta Malik da wannan babun lokutan sallah tukuna. Ai da yawa akan yi sallah lokacin ta bai yi ba, ka san baka san lokaci ba, kai ganganci kake jan mutane sallah. Sai ka san lokaci tukuna. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Da kai sallah lokaci bai bagara kai mata ramuwar shekara bayan shekara karama, domin ana karɓar ramuwa amma ba a karɓar sallar da aka yi ta lokaci bai shiga ba. Kuma lokacin da muka zo wannan kitabu hutun salatu ɗin nan, mun yi bayanai a ciki a baya, da yake karatun ya daɗe, shekara 7 ba wasa bace. Saboda haka a nan muke da jan hankalin mu kanmu, lalle mu kiyaye da maganar lokacin sallah ɗin nan, mu kiyaye da maganar lokacin sallah ɗin nan. Idan mutum bai san falaki ba, bai san tafiyar rana ba, sai saurari kalanda. Allah ya hutar da mu, garin Kano, garin malamai, garin musulunci, garin tsara addini. Kalandar nan kadai ka ɗauke ta sai ka duba yanzu lokacin azahar yayi, in na yi sallah lokacin kaza a azahar to lokaci yayi, gashi nan a rubuce. In ma malam falaki bai bara a rediyo Kano ba, misali lokacin la'asar yana shiga lokaci kaza ne, kamar yanzu a ce sai 4 la'asar, kamar magariba a ce 6:30 rana ta faɗi yau kenan. To idan magariba ta tabbata 6:30 kuma a yau haka yake, to sai ka lissafa idan aka samu 7:30, to sai ka ƙara wannan awar kamar minti 15. In kai haka ka fita, ka fita. Amma isha galibi ana ta yin ta lokaci bai yiwu ba, lokaci bai ba. A yanzu ana shiga cikin hadarin sallar isha a irin wannan lokacin, ana shiga cikin hadarin sallar isha. Kuma bayan hukuma ta fita haƙƙinmu, tunda ta zaɓo ƙwararrun malamai masana, ba Wato masani kawai dan kan ce wane liman ba ne shikenan ya san komai, ba haka ba ne. Zai yi wa ba shi da ilimin tafiyar lokaci. Shi kuma wanda ya san ilimin tafiyar lokaci wataƙila bai haddace hadisai da yawa ba ma. Shi Allah haka yake rarraba abubuwa. Wataƙila wanda ya haddace hadisai da yawa shi wataƙila ba shi da hadda Qur'ani ko bai san tafsirin Qur'ani ba. Haka Allah yake raba abubuwa na baiwoyi. Ma'ana shi dan adam yana rayuwa ne da gudunmawar karo-karan abubuwa da yawa. Babu yadda za a ce komai ka sani. Shi za da ita sallah idan aka yi ta lokaci bai ba, Allah bai karɓa ba. Kada mutum ya magarba mai raka huɗu. Kuma irin waɗannan karatuttuka mun yi su a baya lokacin da aka faru wannan karatu, duk da karatun ya fa'idantar da abubuwa da yawa don ya fito da wasu alkhairan ma, tunda al'umma da yawa sun kwaikwayi irin wannan ranaku na Lahadi da abubuwa da yawa, kuma muna da lada a ciki, muna da lada. Duk abin da aka kirkire shi a cikin ran Lahadi irin wannan lokaci a rana ko a ina ne, muna da lada a ciki. Kaga ko mu ba mu muna da lada. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Idan ka fito da abu wanda kai ba kirkirarsa kai don hasken wani ba ko don wani, ka kirkire shi ne kawai saboda al'ummar da suke tare da kai, kada a bar su cikin rashin sani a addini. Bata kamata kuma a bar al'umma haka ba. Wal takun minkum ummatan yad'una ila khair, haka Allah ya ambaci al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya rasa aiki ran Lahadi, muna da lada ciki ko mun daina. Balantana ba za mu daina ba illa masha Allah, shi abin da Allah ya yi. To saboda haka tun a lokacin da mai karatun nan mun ji hankali akan maganar lokaci. Me mutane suke gaggawa ne? Gaggawan me mutane suke yi a sallar isha? Su yi magarba mai raka'a huɗu. Al'ummar fa da suka bi mutum, alhakin su fa yana kansa. Isha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisai jirkin ta yake yi. Duk malamin hadisi na gaskiya ya san wannan karatun. Har wani lokaci sahabbai sai suna rangaji, ma'ana suna dan takafiqu ru'usuhum hatta takhfiqa ru'usuhum, haka hadisan suke nunawa. Amma dan da sai mu buja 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 kawai mun sallame isha shikenan an tafi. Wallahi isha sai an kula da ita, da sallar isha da sallar la'asar lokacin su lokaci ne na hadari. Mu kiyaye wannan. Da isha da la'asar lokaci ne mai hadarin gaske. Za mu zo mu ta yin sallah, mu ta yin sallah, mu je lahira ba mu da komai idan muka sake isha da la'asar. Amma azhar wannan ba ta da matsala, azhar ba ta da matsala. Magarba kuma daman kowa ya haɗu ne, ko ka san lokaci ko baka sani ba, dole dai sai rana ta ba dan baka yi kai ga rana tana nan ba, dole sai ka bari rana ta ba ita magarba. Amma waɗannan salloli guda biyu mun sha gaya mutane su, maganar la'asar, maganar sallar isha, wallahi wallahi malamai sai sun yi hattara ƙwarai da gaske. Gaggawa me ake a ji a ci tuwo? Me yana ka ci tsakanin magarba in baka wazifa? An da muka rayu a can gabas, ba tsakanin magarba da isha Kanuri suke cin abincin su ba ne? Ka ci tsakanin magarba da isha ma ka nutsu, ka yi shar a nutse. To shine shi sa shi ma Malik ya fara da maganar lokutan sallah ɗin nan. Kuma ita sallah idan lokaci yayi, idan da jagora, shi jagoran nan shi za a jira, kuma a ajiye lokaci. Idan kun ga minti kaza yayi ba zo ba wane yi, haka musulunci yake. Ah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je sulhu, kamar yadda muka karanta hadisin ingantacce. Imam An-Nasa'i ma ya kawo hadisin, Buhari ma yana da hadisin, Imam Bukhari yana da hadisin cewa sai na Abubakar Bilal ya ce in kiran sallah mana tare kama kai mana sallah, ya ce to bismillah. Sai na Abubakar ya fara sallah ko haka muka karanta. Yana cikin sallah sai ga manzo Allah ya dawo. Annabi ya shiga cikin sau, shi annabi yana farin ciki an dora akan abin da Allah ya bashi ya zo da shi. Duk jagora na kirki so yake a dora bayan bayan, shine jagoranci na musulunci. Sai mutane suka dinga tafi, suna tafi, ga manzon Allah ya dawo. Ma'ana tafin don sai na Abubakar bai gane, sai na Abubakar ba waiwaye yake ba, amma ya ji tafin yayi yawa, sai juyo waiwayo, sai ya ga manzon Allah a sau. Shi kuma manzon Allah sai ya nuna go ahead din ai sallah a ci gaba. Annabi ya dinga nuna ai gaba, shi ransa daɗi yake, ba irin limamai ne da mutum in yi sallah Ran da bai zo bai ci jin haushinka, in ba za a ma gefe ka. Da ba haka aka fito da irin wannan jahiliya ba. In kai sallah liman baya nan sai ya jefe ka, ka yi amma a sallace ka gobe. Ba a cikin wannan jahiliya aka danno ba, jahiliya ce. Limami bai zo ba kuma an masa uzurin yan mintoci bai zo ba, wani ya sallah ya ce ai shi kada, sai ka ce gado. Addini ai ba gado ba ne. Manzo Allah ya farin ciki da sallar sayyidina Abubakar, ya ce ci gaba. Sayyidina Abubakar saboda ladabi sai ya dawo da baya da baya saboda girman sayyidina Rasulullahi. Ya dawo da baya, an umarci kamar lokacin da mutanen Makka suka yi sulhu da manzon Allah ba kenan. Min Muhammadu Rasulullahi, Suhaili ya ce a ce mun Muhammadu bin Abdullahi, ai mu mu san kai Rasulullahi ba ne. Manzon Allah ya ce a goge, sai na Ali ya ce wallahi ba zan goge Rasulullahi ba. Kaga yayi umarni amma sai na Ali bai goge din ba, shine ladabi. To shi ma sai na Abubakar a irin wannan ladabin ne. Amma yanzu ba maki wani ya ɗauka ya ce ai kawai in liman ya zo in ya tarma wani na sallah ku tufe shi ya make shi ya sallah. Taka ce ran da ka mutu ba ko ran da baka da lafiya. Manzo Allah ya yarda ya bi sayyidina Abubakar sallah, amma sayyidina Abubakar ya dawo baya, manzo Allah ya yi sallar. Da aka yi sallar sai kuma ilimai suka fito. Mun sha fakki akan wannan magana. Na farko manzo Allah ya ce maza ba sa tafi, tafi na mata ne. Idan wani abu ya kama ku a sallah subhanallahi ake cewa, kaga hukunci ya fito. Kai kuma sai na Abubakar yaya da na umarce ka baka ci gaba ba? Ai da ka ci gaba daɗi zan ji, domin aikin da na zo da shi an dora. Sai ya ce wa bai dace ga ɗan Abi Quhafa bai jagoranci Annabi sallah. Amma ba wai dan manzo Allah ya ji haushin jagoranci sai na Abubakar ba. Amma mu yanzu ya muke dan mukami kaɗan mutum zai samu da ya ga wani yana rarrage ba abin ya kullace shi babu gaira babu dalili. To yaushe za mu ci gaba? Ai ba za mu ci gaba ba. Kuma Imamun Nasa'i ya fitar da hadisi, Abdurrahman dan Auf ya jagoranci manzon Allah sallah. Tana nan a cikin Imamun Sunan Nasa'i. Saboda haka irin abubuwan da muka fito na Hausa na jahiliya, abin da babu hujja kawai mutum ya kulle abu baya son kowa ya gaba, wannan ba musulunci ba ne, ra'ayi ne. Yawa ra'ayi ne. To Imam Maliku ya fara mana da lokaci, ya kawo hukuncin salati, ya kawo waqtul jumu'ati, ya kawo man adraka raka'atan min salati, ya kawo wannan babu, ya kawo ma ja fi duluki shamsi wa gasaqil layl, ya kawo wannan, ya kawo jami'ul wuquti, ya kawo annawmu an salati, ya kawo annahyu an salati bil hajara, ya kawo annahyu an dukhul masjidi bi rihi sumi. Imam Malik ya kawo mana wannan tun shekaru 7 da suka gabata. Sannan ya kawo kuma kitabu taharati, sai magana tsarki. Saboda duk mutumin da zai jagoranci al'umma a addini dole sai ya kafa musu karatu. Shi yasa akwai garuruwan da muke kakkafa karatu idan muka je nan ma abin da yasa muka samu wadda, saboda already mutane suna yin karatu da safe, ana yin tun daga qawaidi, ahalari, ishmawi, Izziya, abin da ya sawwaka haka ake da safe a nan. To sai muka ga mai istiraki a cikin irin waɗannan littattafai na hadisi, sai muka sa Muwatta kuma muka sa Riyadu. Sannan da daddare bayan an sauke Riyadu, saukar dare ta Riyadu, sai aka sa Attajul Jami lil Usul fi Ahadith Rasul, wanda shi ake yanzu. Me yasa aka sa ita koyar wannan? Sai ka fahimci waɗanda zaka koyarwa suwa zaka koyar. Yanzu garuruwan da muke zuwa manyan dattijai da ake sa musu karatu, ai kawai ahalari muke sa musu, saboda dattijo ahalari ne mukamin su tukuna. Ba gazawa kai ba dan ka sa musu ahalari. Ai garuruwan da muke zuwa ake buɗe musu karatuka, ai ahalari ake sawa. Idan ka zo zaka sa mutane karatu, kanka ce bari in ɗauko musu gingime malaki, ai ba su baya ba. Haƙƙinsu in kana da dama ma, ai da yawa inda muke zuwa wani littafin ma sai ya zame sai mu raba. Sai mu sai littattafan sai a kuɗin mu sai mu je mu raba, kowa ya samu. Kaga a nan da a ce farkon sawa karatu ne a nan na ba ma yin na ƙasa na suka wa'idi da ahalari da shimawi da Izziya. Wallahi haƙƙin wannan guri mu sa ahalari, saboda nan ne ya fi cancanta. To saboda malaman fikihu ba wai suna ɗauko gingime littafi ba ne don su burge ka, a'a Allah suke nufa. Wani littafin ma dan ka sa da tiyai da kuɗin masara mutum zai ji ko da kuɗin siyo littafi, da wanne zai ji?
Akwai littafin da 04 ne, akwai littafin da 05 ne, akwai littafin da 06 ne. Wani alal akalli kai 5,000, wani 10,000. Yanzu dattijo da yake so ya koyi fasalin fi taharati wa taharatu kismani, taharatu hadisi wa taharatu kabasi, abin da bai fi naira 50 ba, ka ce ka sa masa littafin da ya kai 5,000. In ka bashi 5,000 ɗin ma ka ce so wallahi ba sai yan masara zai. Na gaya ma gaskiya. To shi sa ita koyarwar sai ka nutsu tukuna, za ka ga al'umma ka me ya cancanta ka koyar mata tukuna. Ai a nan idan muka sa littafi ta muke kowa ya saya. Shi sa da yawa duk littafin da aka sa shi a nan sai mu ce ai maza a kawo, kowa ya mallake shi. Kuma duk garin da za mu buɗe musu karatu haka muke. Duk littafin da aka buɗe sai a sa musu wanda kowa zai iya mallaka, saboda mallakar littafi sirri ne. To wannan usulubi ne na malaman fiqh. In kun kula gashi nan yanzu da ya kawo feras, sai shi littafin ya kawo littafin tsarki a kitabi na biyu, kitabun taharati, babul amal fil wudu, ya aka fara magana alwala, aka kawo wudu'in na'im idza qama lis-salati, aka kawo at-tuhur lil wudu'i, ya kawo waɗannan babubuka ga sunan. Saboda me? Saboda a jawo hankalin ma hankali a hankali. Yana daga daman usulubin iya koyarwa ka koya mutum abin da zai iya riƙewa. In mutum ya zo fara lissafi gurinka, ɗaya a tara da ɗaya ka ga biyu kenan, eh, biyu a tara da biyu kaga huɗu kenan, kaga ya riƙe. Amma ka fara ɗaya masa lissafin wani lissafi da ake na wasu lambobi, yaushe zai gane shi? Ai ba zai gane ba. To wannan malaman fiqh ne suka koya mana haka, kuma Allah ya saka musu da alheri. Daga nan babi na uku sai malam ya kawo kitabu salati din, bayan an gama maganar su tsarki, su alwala, su wankan janaba da sauransu, sai kuma ya zo mana sallah din, shine kitabi na uku, wanda na tabbatar kun san an yi wannan tun a baya. Ya kawo kitabu salati. Kitabi na huɗu sai ya kawo kitabu sahwi, hukuncin kabali da ba'adi. Ka san ma sallar tukuna, kabali da ba'adi, Imam Malik ya kawo wannan. Sannan ya kawo kitabul juma'ati, maganar sallar juma'a. Daga nan ya kawo kitabu salati fi Ramadan, ya kawo maganar sallar asham da ake a Ramadan da qiyamul layli. Dai Imam Malik ya kawo wannan a baya, na san kun sani. Sannan ya kawo kitabu salatin layli, ya kawo maganar qiyamul layli ko da ba a Ramadan ba. Sannan ya a cikin wannan babu ya kawo wutiri, shafi'i da wutiri da sauran abin da zai kawo. Daga nan sai kawo kitabul jama'ati, maganar jam'i kuma ya kawo wannan, ya kawo babubuka da yawa shi ma a ciki a littafin. Daga nan kitabi na tara sai ya kawo kitabu ƙasar salati fi safari, sai kawo kitabu wato yanda ake salatul qasri, yanda ake mai da azhar raka'a biyu, la'asar biyu, isha biyu, amma ana cika magariba, ana cika asuba. Ya kawo wannan. Kitabi na 10 kuma ya kawo kitabul idaini, duk dai maganar sallar. Imam Malik ya kawo kitabu salatul khawfi, ya kawo kitabu salatul khusufi, ya kawo kitabul istisqa'i, sallar roƙon ruwa kenan, shine kitabi na 13. Kitabi na 14 kitabul qibla, ya kawo maganar alqibla yaya take. Sannan ya kawo kitabul qur'ani, sannan ya kawo kitabul janaiz. Imam Malik Allah ya kare da gare shi. Sannan ya kawo kitabul zakati. Kaga an gama da wadannan, zaka zo kuma maganar zakka. Ah, to mutum daga musulunta zakka zo kace da shi zakka, ai kai musu zuku. To kaga su haka suke bin abin saboda su fitar da mu daga cikin garari na addini, domin bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sai fa sallah. To daga nan sai ka maganar zakka kuma, da ya kawo maganar zakka, sannan sai ka maganar kitabu siyami. Daga kitabu siyami sai ka kitabul itikafi, sannan sai ka kawo kitabul hajji, wanda da shi muka cika sa wannan juz'i na farko. Allah ya saka Imam Maliku da alhairi, kuma malaman mu Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya ji kan iyayen mu, Allah ya gafarta musu, Allah ya albarkanci lamuran mu zahiran mu batinan. Dukkanin matsaloli na rayuwa Allah ya yi mana dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan katama ta wannan juz'i na farko. Sati na can sama sai a dora da juz'i na biyu, wanda shi zai dora a ciki insha Allah. Allah ya saka muku da alheri kuma da kuke zuwa din, da ma waɗanda suke saurare daga nesa da kusa, da kuma duk inda ake jilsa irin wannan, Allah ya karfafi wannan guri don alfarmar sayyidina Rasulullahi.
Domin babu abin da al'ummar mu take nema a irin wannan lokaci irin a tsaya a koyar da ita addini, ba dan jayayya ba, ba dan nabuwa na ba, ba dan haske in kashe hasken wani ba. Mu idan lokaci ya samu sai me, idan ba ma nan matasa da ake tare da su sai su dora. Dan kullum ba zai kullum muna cewa matasa su dora su dora kuma ya zama su gane ba da gaske muke ba, ƙarya muke. Wallahi wallahi gaske muke yi, in ba ma nan su dora, kuma muna nan ma wani lokaci muke zama mu mace su yi muji. Haka yake, kaga wani kai na yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abdullahi dan Mas'udu, ya ce Abdullahi dan Mas'udu kai mun karatun Qur'ani, kai mun karatun Alqur'ani. Sai Abdullahi dan Mas'udu ya ce a'a ya Rasulullahi, yau ku zan mu karatun Alqur'ani abin da naku ne. Sai ya ce a'a kai mun, ina so in ji ne daga bakin wani na. To yasa ake so jagora a kullum kai ƙoƙari a cikin mutanen da kake tarbiyyantarwa ka samu halifofin ka tun kana raye. In fa da gaske kake dan Allah kake, ka samu khalifofin ka wadanda za su dora tun kana raye ka gani. Abdullahi dan Mas'ud ya fara karatun Alqur'ani, suratul Nisa ya karanta, an san hadisi. Har ya zo fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula shahida. Yace sai manzon Allah yake cewa da ni hasbukal an, hasbukal an, hasbukal an, ya ishe ka, ya ishe ka. Yace ina juyawa gurin manzon Allah, fa iza aynahu tadrifan, sai ga idanun manzon Allah suna zubar da hawaye. Kaga annabi yayi umarni a karanta alqur'ani a gaban sa ya ji daga bakin waninsa. To mu burin mu irin waɗannan matasa kullum ko muna nan ko ba ma nan su zo su dora. Kuma wannan shine kalubalen mu a yanzu, shine babban kalubalen mu. Mun keto wata tafiya wadda ya kamata a samu canji. Zamani kullum sabo ke zama, zamani kullum sabo ke zama. Jagora ya haifi 'ya'yan da za su zo su wuce shine alkhairi. An tambayi Shehu da rubuta ake cewa kai ai Dakta Hadi ya fi ka karatu, ya fi ka ilimi, ya fi ka tattaran ilimai da yawa. Yace eh haka yake, ni ma babana kuma karatukan da na samu babana bai same shi ba. Wallahi haka Shehu da rubuci shi ya ce ni ma abin da na samu babana bai same shi ba. To haka ake so malami ya reni waɗanda za su zo su ɗora masa na alheri, ba kullum jiya yau addini ya zama gadon gado ba. Addini san ba gado ba ne, na kowa ne. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya sa ƴaƴan shi na ƴaƴan malamai su fahimci wannan nasiha. In ko ba haka ba to akwai matsala. Yawo muke muna kallon wasu gidajen duk sun faffa saboda rashin isari. Mutum kawai yana ganin ya gaji babansa ba zai bari wani ya ba, yana bakin ciki kada wani ya zo ya dora akan kujerar babansa ma ba, sai ya ta rigima, kuma shi bai iya ba, yana bakin ciki. Wani ya haddace alkur'ani yake tambaya dan wani shehi, ya ce in mun ji ake ka haddace qur'ani duk da hidima ya kamata ku yi, ku ita kuka gada, iyayenku hidima kuka gada, kun yi abin da ba naku ba. Ba ka dokta yake ba da labari ba. To haka ya kamata dai a yi. Mun shiga cikin wani irin zamani, wallahi dole sai mun yi isari, dole sai mun ga wani mu yayi sannan za mu hai. In ba haka ba muna cikin nadama. Allah ya kare mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.